Jama'a, kowa ya ɗaga hannu. Duk wani azzalumi da yake zaluntar mu, Allah ya maganinsa. Duk wani munafiki da yake tozarta mu, yake son wai arewacin nan da sauran abubuwa sai an lalata su, ku saka shi cikin addu'a. In zai shirya ya shirya, in ba zai shirya ba Allah ya nakasa shi. Muna roƙonka ya Allah da sunayenka mafiya tsarki, duk wani azzalumi Allah ka rusa shi. Duk wanda yake son sai ya lalata wannan al'umma, sai ya lalata wannan ɓangaren, sai ya cuce mu, sai ya ga bayan mu, to Allah ka ga bayansa. Allah kada ka bar shi ya waiwaya, ka tura shi ya tafi a haka ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah, duk mai zaluntar mutane in zai tuba ya tuba, idan ba zai tuba ba Allah ka yi maganinsa. Allah, muna roƙonka wannan jihar tamu ka kawo mana albarka da zaman lafiya a cikinta. Muna roƙonka ya Allah, ga al'ummar ka nan ciki da waje suna da buƙatu iri daban-daban, Allah ka biya mu kowa buƙatarsa. Allah kada ka ba mu azzalumai nasara. Allah kada ka ba su nasara ya Allah. Ubangiji, ka taimake mu ya Allah, ka tsare mana imanin mu ya Allah, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka zaunar da jihar mu lafiya, garin mu kai masa albarka, matasan mu kai riko da kwakwalensu zuwa ga shiriya. Ubangiji, ka riƙe kwakwalensu zuwa ga abin da zai musu amfani duniya da lahira. Allah, manyan cikinmu da suke ba da tarbiyya ka ba su lada. Masu jagoranci a cikin wannan jihar, muna roƙonka ya Allah, Ubangiji ya Allah, ka taɓa zukatansu wajen tausaya ma al'umma ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka waɗanda suke son kuma su zalunci mutane, Allah ka ga bayan su, kar ka ba su dama. Allah kada ka ba su dama ya Allah. Duk masu son zaluntar mu kada ka ba su dama ya Allah. Ubangiji, ka ɓata wa mutane haƙƙinsu ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.